Mas'alatu al-iman bil qada wal qadar, mas'alar imani da ƙaddara mai kyau da maras kyau. Wannan mas'ala, 'yan uwa, mas'ala ce ta imani, domin imani ɗin nan yana ɗaya daga cikin rukunnan, wato imani da ƙaddara ɗin nan yana ɗaya daga cikin rukunnan imani guda shida. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Kamar ya gaya mana cewa inna kulle shay'in khalaqnahu bi qadar, ba wani abu face Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta shi da ƙaddararsa. Ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisin nan da ake ce masa hadisu Jibril al-mashhur, wanda shine hadisi na biyu a cikin wato arba'una hadis, al-arba'una nawawiyya. Jibril ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, yi mun bayani, ba ni labari dangane da imani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, imani shine kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa, kai imani da littattafan da ya saukar, kai imani da manzannin da ya aiko, kai imani da ranar alkiyama, cewa waɗannan dukkan su gaskiya ne. Sannan na shida ya ce kai imani da kaddara, wal iman bil qadar, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Da haka kaddara ɗaya ce, imani da kaddara ɗaya ne daga rukunnan imani guda shida. Kuma babu wani mutum da musuluncinsa zai cika har sai ya imani da kaddara. Imam Muslim ya yi riwaya daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Labari ya zo wa Abdullahi dan Umar na bayyanar 'yan kadariya, wasu miyagun mutane waɗanda suke inkarin kaddara, amma shi Sayyidina Abdullahi dan Umar bai haɗu da su ba, bai gansu ba, ya samu labarin su ne. Wanda i kawo mai labarin nasu shine sai Sayyidina Abdullahi dan Umar yake bashi sako ya je ya gaya musu. Shi yasa duk a'immatu dalal, limaman bata gaba ɗaya wanda sun bayyana a zamanin sahabbai, amma duk cikinsu babu tabi'i, domin an ce tabi'i shine mallaki ya sahabi ya mu'minan bihi wa mata ala zalik, mutumin da ya gamu da sahabi, mallaki ya sahabi ya mu'minan wa mata ala zalik, wannan shi ake cewa tabi'i. Ya haɗu da sahabi yana mumini kuma bai yi ridda ba har ya bar duniya, to wannan shine tabi'i. Shi yasa tabi'i shine wanda ya zauna da sahabbai ya koyi karatu a wajensu, ba wai mujarradin kawai haɗuwa da sahabi, kamar da mujarradin haɗuwa da manzo Allah, mutum yana mai imani mutu aka kaya mai da shi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma mujarradin haɗuwa kawai da sahabi ba tare da ɗaukan karatu ko kwaikwayar ilimi a wajensa ba, wannan baya mai da mutum a ce yana cikin tabi'ai. Shi yasa duk shugabannin ɓata gaba ɗaya, shugaban ƙasa Abdulmalik ibn Marwan, wannan saƙo ne daga Anas ɗan Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma hadiminsa, yaron gidansa. Sau da haka letar tana samunsa. A cikin letar, bayan ya zayyano irin cin mutunci da wulaƙancin da Hajjaj ya masa, sai ce kuma wa ana amuttu bi sahabati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina kamun kafa da sahabbantaka ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin mun hakkina. To wannan wani matsayi ne wanda Allah ne ya zaɓe su da shi. Shi yasa sayyidina Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala yayi maganganu akan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu tsada, waɗanda suke nuna wato sahabban nan manyan mutane ne. Duk mai neman shiriya to in nema ta hanyar su. Duk wanda yake so ya auna cewa akan daidai yake ko kuskure, to ya auna kansa da sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wato Abdullahi dan Umar ya ce a gaya musu cewa shi Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya barranta daga gare su, ba su ba shi. Wa hum bura'u minni, su ma sun barranta daga gare ni, ba ni ba su. Hanyar da suke kai ba ita ce muke kai ba, wadda muke kai ba ita ce suke kai ba, saboda haka ba mu ba su. Haka ya ce aje a gaya musu. Mutumin da ya bayyana kai tsaye ya bata kuma faɗa yake da gaskiya, dama wannan ba a mai kara. Sannan sai na Abdullahi dan Umar ya ce sannan aje a gaya musu, Yana rantsuwa da wadda Abdullahi dan Umar ke rantsuwa da shi, shine Allah kenan. Yana rantsuwa da Allah, wallahi inda a ce ɗayansu ya mallaki gold, zinare, wanda girmansa ya kai dutsen Uhudu duka, ya ciyar da shi don ɗaukaka addinin Allah, ba zai mai amfanin komai ba sai ya yarda da ƙaddara. Ka mallaki gold wanda ya kai girman dutsen Uhudu, ka fi kowa arziki kenan a duniya. Ka ciyar da wannan arzikin gaba ɗaya saboda Allah, amma a ranka baka yarda da kaddara ba, ai baka shigo musulunci ba, baka shigo musulunci ba. Har sai ran da ka yarda da kaddara shine zaka yi wani aiki Allah ya saurare ka. Shine saƙon da Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce a je a gaya musu. Wannan hadisin yana nan a cikin Sahihu Muslim. Da haka wato imani da kaddara, ko ita kaddara ɗin nan, alqada wal qadar, kaddara ɗin nan a babi take na tauhidin rububiyya, domin kaddara aiki ne na Allah subhanahu wataala. Duk abin da yake aiki ne na Allah kuma ya shiga cikin rububiyya. Da haka mutumin da bai yadda da kaddara ba, kamar bai yadda da cika ta kasancewar Allah shine mahalicci ba, bai yadda da Allah shine cikakken ma, kamar akwai wani abu wanda ba Allah ne ya halicce shi ba kenan. Domin duk abin da yake faruwa nan, Allah ya riga ya halitta shi, ya tsara shi. Idan ka ce abubuwan da suke faruwa na kaddara kai baka yadda cewa Allah ya tsara su ba kenan, baka yadda da cika ta ikon Allah ba, baka yadda da shi a matsayin cikakken mahalicci ba. To kaga mutumin da bai yadda da wannan ba kuwa, ai kaga zindiki ne, ya zama tacaccen arne. Domin arna ma waɗanda ba su kai ta faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yadda da tauhidin rububiyya. Wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Sun yadda da Allah a matsayin cikakken mahalicci. To wanda bai yadda da wannan ba ku kaga bai ma yadda da Allah a matsayin cikakken mahalicci ba. To magana akan kaddara ɗin nan, wanda a yau yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, duba da yadda mutane suke faɗa a aikace da kaddara. Da baki suna cewa sun yadda, amma a aikace kuma in kana bibiyar halayen mutane a yau da yanayin rayuwarsu, sai kaga cewa lalle sun samu tasgaro babba dangane da abin da ya shafi imani da kaddara. Da haka mutane suna buƙatar huɗubobi irin waɗannan akan abin da ya shafi imani da kaddara. Da haka wannan huɗubar, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za ta zama ita ce dai maudu'in huɗuban mu na gaba in Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu wani sati.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmoud Adam. Moon Go.